Ba Shi'a ba, ko uwar Shi'a zaka kira ni, sai na faɗi gaskiya. Ba a yi wa Muhammad Yusuf, shugaban 'yan Boko Haram, rabin abin da aka yi wa Malam Zakzaky ba. Amma yau shekaru 14 muna fama da tashin hankali a Najeriya. Sanin kawai aka yi Zakzaky ba ɗan rigima ba ne, shi yasa ake masa haka. Amma da an san zai tashi hankali ne, da neman sulhu za a dinga yi da shi. Sau nawa ana neman sulhu da Shekau? Sau nawa ana zaman sulhu da su Turji? Har fa sarauta aka ba wa ɗan ta'adda a Zamfara don a zauna lafiya. Har yanzu nuna wa mutane ake kamar Zakzaky ɗan rigima ne. Amma a haƙiƙani ban taɓa ganin mutum mai haƙuri kamar sa ba a Najeriya. Aka kashe masa 'ya'ya shida, bai yi rigima ba. Aka ɗaure shi tsawon shekaru, bai yi rigima ba. Aka kashe masa ɗaruruwan mabiya, bai yi rigima ba. Yanzu an rusa masa makarantu, asibitoci da mahallai, shi ma bai yi rigima ba. Sai ma ya je kotu neman haƙƙinsa kamar yadda dokar Najeriya ta tanada, sai wasu suka dinga yi masa izgili, ƙazafi da ƙarerayi. Mutane kuna ji kuna gani, kuma duk kun yi shiru saboda kuna tsoron blackmail ɗin banza da wofi, wai kada a ce maku 'yan Shi'a. Me amfanin gwagwarmayar musuluncin da kake da ba za a zage ka a cikinta ba? Ashe ma ba gwagwarmaya kake ba. To ku sani, ba ɗan Shi'a ba, ko uwar Shi'a za a kira mu, sai mun faɗi gaskiya. Kullun nunawa ake 'yan Shi'a 'yan neman tashin hankali ne a Najeriya, amma ba wanda aka zalunta a Najeriya suka ci gaba da zaman lafiya sama da 'yan Shi'a. Duk wanda ya yi min hauka yau a comment section, sai na yi blocking ɗinsa. Idan baka san ma'anar yin adalci ba, to ba buƙatar zama da kai, don ban san ranar da za a zalunci wani ka dinga jin daɗi saboda bambancin fahimta ba. Allah cewa ya yi ko maƙiyinka ka yi masa adalci, amma ku ɗan addinin kuma na musulunci so kuke a zalunce shi saboda ba ƙungiyar ku ɗaya ba. Kuma na san duk mai adalci da zuciyar imani zai goya man baya a comment da like tare da sharing. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen zalunci da azzalumai. Allah ya rusa mai goyon bayan zalunci, ko da ku shi musulmi ne. Kuma ku sani, Allah ya yi alƙawarin tabbatar da haskensa ko da munafukai da mushrikai sun ƙi.